Mutane ba su kasance ba tun daga lokacin Annabi Adam alaihi salatu wasalam face al'umma ɗaya, a bisa addini ɗaya, a bisa imani, aƙida ɗaya, a bisa turba ta alkhairi. Allah ya ce faktalafu. To ana cikin wannan tafiya, Allah ya ce sai suka yi saɓani, sai aka samu ɓaraka. Waɗansu sai suka ratse aka hau turba ta kafirci da shirka da Allah. To lokacin da aka samu wannan matsalar, Allah ya ce fa ba'atha Allahu nabiyina mubashirina wa munzirin. To Allah sai ya tada annabawa, ya tada manzanninsa, mubashirina wa munzirin, suna masu bishara ga waɗanda suka yi imani da Allah akan goma ta arziki da Allah ya shirya musu a ranar haɗuwa da shi. Wa munzirin, kuma suna masu gargaɗi da jan kunnen waɗanda suka kafirce, suka bauɗe, suka fada cikin shirka da Allah akan mummunan al'amari da zai shafe su. Allah sai ya ce wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi. Allah sai ya saukar da littattafai wadda ya saukar da gaskiya ma waɗannan manzanni. Allah ya ce sai ya ba ma waɗannan manzanni su yi da'awa, su kirayi mutane da shi. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq. Allah sai ya saukar da littattafai wadda suke cike da gaskiya, ya ba ma waɗannan manzanni da ya tayar domin su yi bishara, su yi gargaɗi. Allah ya ce littattafai ne waɗanda suke cike da gaskiya, liyahkuma bainan nasi fi maktalafu fihi, domin kowane manzo ya yi hukunci tsakanin mutane kan abin da suka yi saɓani a kai. Waɗannan sun bauɗe, sun kafirce, sun fada cikin shirka da Allah, waɗannan suna kan tauhidi. To Allah ya ba shi littafi ya yi hukunci tsakaninsu akan wannan saɓani da suka samu a tsakaninsu. Wadda suke kan tauhidi, suke kan daidai, a tabbatar da su akan tauhidi. Wadda suke kan shirka da kafirce ma Allah, a nuna musu suna kan shirka, suna kuma bisa kafirce ma Allah. Jama'a, mun fahimta? Waɗansu malamai suka ce liyahkuma bainan nasu fi maktalafu fihi, don shi wannan littafin yayi hukunci tsakanin mutane kan abin da suka yi saɓani a kai. Waɗansu malamai suka ce liyahkuma bainan nasu fi maktalafu fihi, don Allah yayi hukunci tsakanin mutane kan abin da suka yi saɓani a kansa. Idan ka tattara dukkan fassaran, yana komawa ne zuwa ga ma'ana ɗaya, shine dai Allah yayi hukunci a tsakanin waɗannan al'ummomi da suka samu saɓani a tsakaninsu, waɗannan suka koma zuwa ga shirka, waɗannan suke tsaye akan tauhidi. Jama'a, mun fahimta? Wa maktalafa fihi illa allazina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Allah ya ce to amma duk da zuwan manzannin da waɗannan hujjoji bayyanannu, waɗannan littattafai da Allah ya basu, Allah ya ce sai da aka samu waɗannan al'ummomi sun saba wa waɗannan manzanni, sun doge akan kafirci da shirka wa Allah. Jama'a, muna fahimta ko? Wa maktalafa fihi, ba wadda suka saba akan gaskiya da imani duk da waɗannan manzanni sun zo da waɗannan littattafai. Allah ya ce illal ladhina utuhu, sai su waɗanda aka ba wa littafin, waɗanda aka aiko manzannin gare su da littattafan. Allah ya ce amma sai da suka saba. Min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, bayan hujjoji bayyanannu sun zo musu. Kamar wani ne ya ce Allah, to me yasa suke da tsaurin kai akan haka? Allah ya ce bagayan bainahum, saboda kiyayya da hasada da take tsakaninsu. Fahadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi bi idnihi. Allah sai ya shiryas da waɗanda suka yi imani kan abinda waɗannan al'ummomi suka yi saɓani a kansa na gaskiya. To Allah sai ya datar da waɗanda suka yi imani akan abinda yake shine daidai tsakanin waɗanda suka yi saɓanin. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah na shiryas da wanda yake so zuwa ga hanya madaidaiciya. Allah ya shiryas da mu. To jama'a, al'umma tana tafiya akan aƙida ɗaya, akan musulunci, akan imani. Da aka samu wannan baraka, shirka ya fada cikin al'umma, kafirci ya bayyana a cikin al'umma, to Allah sai ya tada manzanni, ya ce su tashi su yi da'awa domin kiran mutane zuwa ga hanyar daidai da kuma gargaɗi da jan kunne ma waɗanda suka bauɗe wa hanyar daidai ɗin. To wadda aka fara ɗagawa na farko ya yi wannan kira shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Jama'a, muna fahimta? Shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin yabo da kirari da al'umma za su mishi a ranar alkiyama kan ya nema musu ceto a wajen Allah game da ai hisabi wa bayi a filin alkiyama.
Bayan sun je wajen Annabi Adam alaihi salatu wassalam, sun koka akan matsalar da suke ciki a farfajiyar alkiyama. Azaba ya yi tsanani, kunci ya yi tsanani. Annabi Adam alaihi salatu wassalam zai ce musu: "Nafsi nafsi, ta kaina nake yi, ta kaina nake yi." Sai ya ce musu: "Izhabu ila gairi, ku je zuwa ga wani na." Sai kuma ya musu ishara ya ce: "Izhabu ila Nuhin, ku je zuwa ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam." Fayatuna Nuhan, duka al'umma sai a ɗungumo a zo a samu Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Fayaqulun, sai su ce: "Anta awwalur rusuli ila al-ardi. Nuhu, kai ne farkon manzo a bayan ƙasa, kai ne mutum na farko da Allah ya ɗaga don ka yi kira a tsakanin bayinsa a bayan ƙasa. Wasammaka Allahu abdan shakura, kai ne kuma Allah ya kira ka bawa mai yawan godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala." Jama'a, muna fahimta? To duk wanda zai karanta Suratu Nuh alaihi salatu wassalam zai ɗauki darussa masu yawa, musamman wanda yake karantaswa ko wanda yake da'awa, yake kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka ambata, Suratu Nuhu alaihi salatu wasalam wata jami'a ce ta karantas da malamai da masu da'awa yadda za su fuskanci wannan ƙalubale da yake gaba gare su. Idan ka karanta Suratu Nuhu alaihi salatu wasalam, za ka ga irin jajircewa na Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, wadda zai ba da ƙarfin gwiwa ga duk wani mai kira, duk wani mai karantaswa, ya san cewa wani aiki ne na annabawa da manzannin Allah wadda ba shi da haƙuri baya iyawa. A cikin shekara 1000, shekara 50 ne babu Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yayi yana kiran mutane zuwa ga Allah. Kaga ai akwai jajircewa a cikin abu. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Allah ya ce: "Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi." Hakika mun aiki Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Allah ya ce: "Falabitha fihim alfa sanatin." Ya zauna a cikin mutanen yana da'awa. Allah ya ce shekara 1000, illa 50 ama, sai shekara 50 ne babu. Kaga wannan yana nuna cewa da'awa harka ce ta jajircewa, haƙuri da juriya da kuma dogewa akan al'amarin kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Suratu Nuhu ko kissar Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam tana karantas da dogewa da jajircewar da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam yi akan kiran mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan surar tana kuma karantas da wato irin haƙuri da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya yi wajen wannan kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, tare da walaƙanci da isgili da cin mutunci da aka yi tawa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Za ka ga abubuwa da yawa, maganganu masu muni. Ma hadha illa basharun mislukum yuridu an yatafaddala alaikum. Sukan ce Nuhun nan da kuke ganin shi ba wani ba ne, mutum ne kamar ku. Abinda yake nema ta hanyar wannan wa'azi da da'awa da yake yi shine kawai ya mamaye ku, ya zama mai gidanku. Abinda yake so a ce shi yake ba da umarni, shi yake ba da hani. Annabi Nuhu dai bai ce musu komai ba. Wa qala al mala'u min qaumihi inna lanaraka fi dalalin mubin.
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين.
Qala ya qaumi laysa bi dalalatun.
يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Manyan mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam suka ce mishi: "Inna lanaraka fi dalala, wallahi muna ganin kana cikin taɓewa da dabbanci da wauta, a ɓace kake, a ɗaiɗaice kake." Haka Annabi Hud suka ce mishi: "Inna lanaraka fi safahatin." Suka ce mun lura kana da wauta. Kale ya kauni, sai ce: "Ya mutane na, laisa bi dalalatu." Yace babu bata ko taɓewa ko wauta tattare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin. Yace amma dai ni manzo ne daga Allah ubangijin talikai.
Wannan karantaswa ce kissar Annabi Nuhu take da shi. Wato duk lokacin da mai da'awa yake da'awa, lokacin da ake taɓa shaksiyarsa shi ake sukarsa, kar ya yadda wannan ya shagaltar da shi akan da'awa ɗin. Idan ya tashi martani, ƙala ya ƙaumi, sai ce ya ku mutane na, laisa bi dalalatun, babu bata tattare da ni, laisa bi safahatun, bani da wauta, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne daga Allah ubangijin talikai. Jama'a muna fahimta? Man sakir haka in dai zaka karanta suratu Nuh, to zaka samu darussa manya-manya game da karantas da mutane da kuma da'awa. Sun ce mishi wawa ne, bai san ciwon kansa ba, a'a sun lura yana da tabuwa. In hadha illa rajulun bihi jinna, suka ce yana da ɗan tabuwa, jinnu sun shafe shi. Kadzabat qablahum qaum nuhin fakadzabu abdana wa qalu majnunun.
نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Allah ya ce kadzabat qablahum qaum nuhin, kafin mutanenka kai Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam su karyata ka, Allah ya ce an karyata Annabi Nuhu. Fakazzabu abdana, Allah ya ce sun karyata bawanmu Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, wa qalu majnunun, suka ce mahaukaci ne, wasdujir, kuma suka yi barazanan kashe shi. Duka kissar Annabi Nuhu yana karantas da yadda mai da'awa yake zama mai haƙuri da jajircewa wajen kira a tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin abin da kissar Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam take karantaswa shine waton haƙurin mai karantaswa da da'awa da ƙarancin waɗanda suke sauraronsa. Duk wannan shekaru da Annabi Nuhu yayi yana kira, Malam Yahaya, duk shekarun da Annabi Nuhu yayi yana kiran nan kusan shekara 1000, waɗanda suka karɓi da'awar Annabi Nuhu ba su kai mutum 100 ba. Ka san wani ko masallaci ya sa karatu, idan ya ga mutum biyu, uku, huɗu, biyar ne suke saurara, sai ya rufe karatu. Ya fi so ya ga ana cika ana batsewa, to wannan shine shi yake ganin zai karfafe shi akai. To da'awa da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta, kowa akwai irin tsari da kuma yanayi da Allah ya ɗora da'awarsa akai. A Ƙur'ani Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil.
وما آمن معه إلا قليل.
Wannan shekara 1000 ba shekara 50 da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam yayi yana da'awa, Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba waɗanda suka yi imani da Annabi Nuhu, Allah ya ce sai mutane 'yan kaɗan. Abdullahi ɗan Abbas ya ce ba su wuce mutum 80 ba baki ɗayan wannan shekarun. Jama'a muna fahimta? Saboda haka mai da'awa ya zama manufarsa isar da saƙon Allah ɗin, ba mutum nawa ne suke saurara ba, yawansu ko kashinsu, amma kwangilar da take tsakanin shi da Ubangijinsa shine yayi da'awar, Allah zai biya shi. Mutane sun karɓa, mutane ba su karɓa ba, mutane sun saurara, mutane ba su saurara ba, kar ya zama wannan dalili ne da zai kashe gwiwan mai kira zuwa ga Allah. Jama'a ai muna fahimta. Ya tabbata a cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce uridat alayya al-umam. Annabi ya ce an bijiro mini da al'ummomi da yawa, an mun faretin al'ummomi da yawa. Annabi ya ce na gansu. Fara'aitun nabiyya wa ma'ahu ruhait. Annabi ya ce na ga annabi da waɗansu mutanen da ba su wuce 10 ba wadda suka amsa kiransa. Duk da'awar da ya yi har ya gama, wadda suka amsa suka yi imani, Annabi ya ce ba su wuce mutum daga 3 zuwa 9 ba. Wa ra'aitun nabiyya wa ma'ahu rajul war rajulan. Annabi ya ce na ga annabin da mutum ɗaya ya karɓi da'awar, mutum ɗaya, ma'ahu rajul, mutum ɗaya ya karɓi da'awar. Yanzu ko wannan kissa ta suratu Yasin, wannan kissar Ashabul Qarya, zahirin Qur'ani ya nuna manzanni uku ne. Idh arsalna ilaihim isnayn.